Dogo Mai Takwasara, a Dogo, muna fatan muna farin cikin kasancewa da kai. Ka san kai in ta haɗa dama dole mun tattauna. Duk da a lokacin baya ka ce ka daina tattauna, amma yanzu na ga bakin ka ya buɗe. Me za ka gaya musu yanka tukunna kafin mu fara tattaunawa?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ina ma masoya na fata alkhairi, kuma ina son masoya na na gida da na kusa garan da manya da babba da yaro, mace da namiji. Mu ne ma kowa fata alkhairi, yadda Allah ya kawo mu lafiya, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Kuma abun da muke so dai masoya, wani yana da abun da zai baka, kuma wani baya da abun da zai baka, sai dai ya roƙa ma Allah. To da wanda yake da abun ba mu baya kusa, da wanda ke muna roƙon Allah yana so ya ba mu bai da, to Ubangiji Allah ya sa roƙon da zai muna ya sa mu samu nasara kuma mu tashi lafiya da muka taru lafiya.
Mu dawo dambe, mu dawo dambe Dogo, a zan iya cewa yanzu an je ƙarshe, an je gargara, dawowa ake, bita ake yanzu.
Eh, gaskiya ne.
Bita ake.
Dambe na biyu kenan aka dawo.
Eh, kuma ba ga dambe, ina magana dukan dambe fada na abu, kusan an buge sama gaba ɗaya, an dawo ƙasa kamar in an zo yanzu sai dai a ce maimaici ake, an buge wani an ƙara maimaitawa ce.
Eh, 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 gaskiya ne, gaskiya ne.
Amma kila har yanzu ba za a iya cewa har yanzu akwai wanda ke Dogo Mai Takwasara bai buge ba.
A kai, babu shi, sai dai wanda ƙarshensa bai kawo gaskiya. In dai harkar dambe ce, in dai harkar dambe ce, in ka ga ban buge dan dambe ba bakin lokaci na tahowa yanzu.
Ban ga sai dai ba.
In dai ka ga ban buge shi ba dan damben kudu ko na arewa, to gaskiya yaro ne, ƙarfinsa bai kawo ba. Amma in dai mai ƙarfi ne, in dai mai ƙarfi ne gefen arewa ko kudu, gaskiya bakin lokaci na tahowa yanzu ba wanda bai faɗi ba. Saboda na wani na buge, na buge wani, kuma akwai biyar, wani akwai bakwai, wani akwai huɗu, wani akwai shida, wani kuma sai dai na wuce.
Ebola an ce ya dawo dambe, kuma mun fara ganin shi, ya kake ji a ranka an ce Ebola ya dawo dambe?
A to kai, wannan ko ya dawo dambe Allah dai ya bashi rabonsa, amma ai wannan yanzu dambe kuma sai dai ya haƙura kawai in yana yi.
Ban gane hakura ba.
A ya haƙura kawai gaskiya, don ni
Ba shi ya naɗa hannu kuma an ga yana ya fito har ya kawo.
a saboda to ai kuma kami ya fara dawowa ga damben nan ma ai mun gaisa da shi. Mun haɗu Kano, kuma ni na ga yadda yake, kuma gaskiya in sun samu ne inda yana bin magana, gaskiya gaskiya damben nan ya dace kawai ya samu wata hanyar da ya riƙe damben nan ma ya dace ya bata.
Ya bar damben?
Saboda inda ma a ce ya dawo da irin cikakken lafiya ya dai bar damben, to zai iya dawowa damben sa normal. Amma yanzu yadda yake haka ya samu matsala, ya dace ya bari sai ya warke, ya ji sauƙi, ya dawo ya shiga dambe.
Ya gida kila ba kai kana kenan ba ka yi tare shi ba kenan haka ba ka yi bugun ba.
A ka gaskiya in dai ka gana ya dambe da shi yanzu ina dambe, in dai ka gana ya dambe da shi to tabbas kila ya dawo yadda na san shi a da, irin lafiyar sa ta dan fara dawowa. Amma yanzu gaskiya yanzu ga dai a ba ma ni yanzu yadda na gan shi ma lokacin da muka haɗe, gaskiya babu yadda za a yi dambe da shi.
Kai ma kaɗan kenan.
Amma shi gyara na Ubangiji ne, in Allah ya shirya shi ya zauna ya jiki ne ya dawo normal, tabbas eh lalle fa yanzu kan na ga ya dawo, ya dawo yana cin maza. To nan ne zan gane cewa to yanzu ka abokin dambe na ya dawo, kuma na tabbata ya dawo.
Ali Kanin Bello yanzu kisan ku ya dawo daidai ko kuma har yanzu dai akwai tsere tsere a tsakanin?
A to Ali kai kuma in ka bincika yanzu a arewa in dai harkar dambe ne, ai yanzu ba mai ƙarfi kaman Ali Kanin Bello in dai Jamus ne. Ai ba mai ƙarfi kaman sa. Saboda Ali ai yanzu shi kaɗai ne a Jamus in dai wanda nake dambe da shi ne. Saboda in babu shi ai babu dambe.
Dogon Sani ba.
A Dogon Sani gaskiya ba abokin dambe na ba ne.
To amma ya buge ka.
Eh, to kuma kami ya buge ni ai na fara, ai na gaya ma nake ma in dai dambe ce kamin ka ga an buge ni sai na buge, in dai abokin dambe na ne. Ka gane ai ni ban cewa bana faɗuwa in dai dambe ce. Yaro ma na iya buge ni wanda ma bai kai shi girma ba, bai kai shi ƙarfi ba, ko ba haka ba ne? Sannan Dogon Sani ko da dai a ce ya buge ni, ko da yaro ne ga dambe, ka san dai ko da dai an duba a waya an san dai ba irin ƙananun yaron ba ne, irin kamar yara ƙanana haka a ce ma ƙaramin yaro ya buge ka, ko ba haka ba ne?
Ya shi ba ka shaka.
Eh, saboda aiki ko da ya dambe da ƙarfinsa, ko ba haka ba ne? Amma shi dambe inda za mu nuna mai ba aikinsa ba ne, to mun san wasu hanyoyi daban-daban, irin kamin lokacin da zai ga damben ne ya ba shi shawa ya shigo ya ga dambe zai yi, to ni lokacin nan wasu abubuwa duk na hahaɗa na hahaɗa na wuce.
Ana ana ta barin dambe, kai ba niyyar bari ne ko kai ma har yanzu ka san wasu cewa su ma yanzu yara ne, kana niyyar barin ko
A ina da niyan bari, saboda ka san wannan abun da rafta na Ubangiji ne. Wannan damben ne kaina ban ce ga ranar da na sa kaina ba, kawai dai Allah da ya kaɗa ni a wannan sana'a saboda gadon ta na yi, kuma ba wai ganin ta ne na shiga ba.
Gadon dambe kai.
Ni gadon dambe na yi har wurin kakanni, ba wurin uba ba, kakanni. In kana jin Julia Abu, Julia Abu wanda ake ji a duniya, to kakana ne a ɓangaren uwa, Julia Abu. Sannan kuma ɓangaren mahaifi kakana ya dambe, babana ya dambe, mahaifina. Ka gani harkar dambe sai dai in ce alhamdulillah. Kuma yadda na shigo damben kuma haka damben ta karɓan, lalle tabban na nuna ni dan gado ne.
Ka fitar da su kunya.
Saboda na fitar da Birnin Kebbi kunya sosai.
Fiye da ba a tunani inda harkar dambe ce. Saboda in ka bincika yanzu ka yi tunani ka duba waye ne warin dambe na gehen kudu ko arewa, ba kowa. Saboda duka ta yi musu saura, saura kuma sun lalace da kansu. Ni kuma da yake akwai abin da na sa gare na, kuma ka san in ka samu garanka to da wai haka abun ya yi saurin sake ba, ko ba haka wani.
Gaskiya. To wani kira za ka yi ga sauran 'yan dambe, musamman yanzu an da ake ganin Ebola ya dawo, kana ganin inda kai ne bai kamata ya dawo ba, kana ganin dole akwai wata matsala sa Ebola ya dawo dambe? Wani irin kira za ka yi saboda mutum ya kauce irin wannan matsala?
A gaskiya ni gaskiya Ebola ne shawarar da zan bayi, in dai son samu na ne, ai ni ban ma su ya dawo dambe ba tsakanina da Allah ni dai. Saboda in dai zai dawo dambe, wa ban ce kai ya dawo ba. Ni yadda na gan shi a Kano lokacin da aka yi final ɗin nan, ni gaskiya in ni ne shi gaskiya ko da zai yi dambe sai na dawo da jikina gaskiya. Saboda lokacin da na gan shi Kano an yi final ɗin nan, gaskiya lokacin baya da lafiya sosai. Saboda ko kai awa in dai ka san Ebola da yanzu ka gan shi dole ka sara mai, ka san eh ya canza yanayinsa ba kamar da ba. To kaga irin wannan ba abin da za mu cewa sai dai mu taya da addu'a Allah ya bashi sauƙi, ya bashi lafiya, ya dawo yanda yake. In ma damben yake so, in ya tarar da abokan damben sai, in bai tarar da su ba irin na bayan sai ya ga zai iya dambe da su yayi. Mu dai muna fata Allah ya kawo mana lokacin da za mu aje dambe, mu bar mu na baya, mu fita lafiya lafiya. Muna kowa fata alkhairi, kuma masoya da na nesa da na kusa ku taya mu da addu'a, muna kowa.
Kun ji kiɗan ka ba irin na yaro ne ba. Naɗe hannunka ba irin na yaro ne ba. Mai jama rayuwa hala. Daure mai bindiga da fada, yaro bai haye maka. Kiɗa mutuwa ina ruwanka da daɗi.